Assalamu alaikum, ga labaran duniya, mai karantawa Mudassir Umar Foti, amma da farko ga muhimman kanunsu. Gwamnatin jihar Zamfara ta shirya gudanar da taron bikin yaye jami'an kare haƙƙin jama'a da ta ƙirƙiro. Kwamishinan 'yan sanda na jihar Kaduna ya gargaɗi masu otal-otal da su riƙa bincikar abokan cinikansu a koda yaushe. Matar mai daraja gwamnan jihar Zamfara ta kai ziyarar ta'aziyya ga mahaifiyar wani matashin ɗan siyasa. Wata gobara ta ƙone sama da shaguna 30 a garin Damaturu. Gwamnatin jihar Bauchi ta ce za ta ci gaba da haɗa hannu da sarakuna domin inganta harkokin tsaro a faɗin jihar. Ƙasashen Mali da Nijar da Burkina Faso sun fice daga ƙungiyar ECOWAS. Ga labaran ɗaya bayan ɗaya. Gwamnan jihar Zamfara, Gwamna Dauda Lawal, ya miƙa goron gayyata ga tsohon gwamna Bello Muhammad Matawalle, wanda shine ministan tsaro na ƙasa a yanzu, domin ya zama baƙo na musamman a wajen bikin yaye sabbin jami'an kare haƙƙin jama'a da aka ƙirƙiro. Taron, wanda aka shirya gudanarwa a Gusau a ranar 31 ga watan Janairun shekarar 2024, ana sa ran zai samu halartar ɗaukacin gwamnonin yankin Arewa maso Yamma su shida, da wakilan gwamnatin tarayya da na ƙananan hukumomi da na ƙasa da dai sauransu. Gwamna Dauda ya sha yin kira ga ɗaukacin al'ummar Zamfara, musamman 'yan siyasa, da su yi watsi da bambance-bambancen da ke tsakaninsu, su haɗa ƙarfi da ƙarfe wajen bunƙasa jihar. Ya kuma ƙara nanata alƙawarinsa na tabbatar da samar da adalci da gaskiya a cikin mu'amalarsa tashi ta ƙashin kansa da ta kuma hukuma, kamar yadda ya yi rantsuwar kama aiki. Sauran waɗanda aka gayyata sun haɗa da tsofaffin gwamnonin jihohin ƙasar nan da mataimakansu da 'yan majalisar dokoki na ƙasa da na jiha da kuma tsofaffin 'yan majalisar zartaswa na jiha da sarakunan gargajiya da kuma shugabannin jam'iyyun siyasa. Kwamishinan 'yan sanda na jihar Kaduna ya gargaɗi masu otal-otal da ma'aikatansu da su riƙa bincikar abokan cinikansu a koda yaushe. Bayanin hakan ya biyo bayan umarnin kwamishinan 'yan sandan na jihar Kaduna, CP AD Ali, ga jami'an da su zage damtse wajen gudanar da ayyukansu ta hanyar amfani da tsarin 'yan sanda na sirri. Rundunar 'yan sanda da ke aiki a ofishin 'yan sanda reshen Tafa ta kama wani da ake zargi da garkuwa da mutane tare da neman kuɗin fansa. A ranar 19 ga watan Janairun shekarar 2024 da misalin ƙarfe 2 na rana ne, hedikwatar sashen ta ce ta samu sahihan bayanai game da kasancewar wani mutum da take tuhuma a otal ɗin Easy Way a garin Tafa. Jami'an 'yan sandan da ke yankin sun kai farmaki otal ɗin tare da cafke wani matashi mai suna Bello Muhammad, ɗan shekara 28, daga jihar Zamfara, tare da ƙwato maƙudan kuɗaɗe har naira miliyan 2,350,000 da ake zargi da satar mutane. A yayin gudanar da bincike, wanda ake zargin ya amince cewa shi mai garkuwa da mutane ne da ke aiki tare da 'yan ƙungiyarsa a kusa da dajin Kadarko a Kaduna. Bugu da ƙari, binciken wayarsa ya tabbatar da laifin wanda ake zargin, yayin da aka ɗauko hotunansa yana harba bindiga ƙirar AK-47 a cikin daji. Wanda ake zargin, Bello Muhammad, ya bayar da kyautar naira miliyan 1 ga jami'in 'yan sanda DPO don hana shi ci gaba da binciken, amma ɗan sandan ya ƙi amincewa. Har yanzu dai ana ci gaba da gudanar da bincike, yayin da wanda ake zargin yana taimakawa 'yan sanda da muhimman bayanai. Kwamishinan 'yan sandan jihar, CP Ali, a lokacin da yake yaba wa jami'an sashen Tafa, ya buƙace su da sauran jama'a da kada su yi ƙasa a gwiwa har sai an rage yawan masu aikata munanan laifuka. Haka zalika, kwamishinan ya ɗora wa masu kula da otal-otal da wuraren shaƙatawa da kuma masu hidima a jihar da su riƙa bincikar kwastomominsu a koda yaushe domin gujewa baiwa masu aikata laifuka mafaka. Matar mai daraja gwamnan jihar Zamfara, Hajiya Huriya Dauda Lawal, ta kai ziyarar ta'aziyya ga mahaifiyar wani matashin ɗan siyasa wanda ya rasa ransa sakamakon ruftawar wani gini. Hajiya Huriya Dauda Lawal ta bayyana cewa daga cikin ƙudurorin mai gidanta, mai daraja gwamnan jihar Zamfara Dr. Dauda Lawal, Shi ne tallafawa mata domin su iya riƙe kansu da kansu.
Ku saurara, in ba ku saurara ba za ku ji ba. Ku saurara.
Mata iyayenmu, ina muku sallama.
Ku saurara.
Musulunci, assalamu alaikum. Ina godiya ga Allah Maɗaukakin Sarki da kasancewa tare da ku a wannan unguwa domin gabatar da muhimmin aiki. Kamar yadda kuka sani, ɗaya daga cikin ƙudurorin mai gidana mai daraja gwamna na jihar Zamfara, Dr. Dauda Lawal, shi ne tallafawa mata don su iya riƙe kansu da iyalinsu. Don haka ne aka gina ma wannan baiwa Allah a madadin gwamnatin jihar Zamfara.
A wannan jihar. Daga bisani ta ba da gudunmawar jari ga mahaifiyar yaron, ta kuma yi umarnin a gina wa mahaifiyar wannan yaron gida domin rage mata raɗaɗin wannan rashi da ta yi. Wata gobara ta ƙone shaguna sama da 30 a garin Damaturu cikin jihar Yobe, wadda ta lalata ɗimbin dukiya masu yawa. Shugaban ƙungiyar 'yan kasuwa na jihar Yobe, Alhaji Muhammad Muktar, ya buƙaci gwamnati a dukkanin matakai da su tallafawa waɗanda ibtila'in gobarar ya shafa domin rage musu irin asarar da suka yi. Shugaban ƙungiyar ya bayyana haka ne a lokacin da yake jajantawa waɗanda gobarar ta shafa a garin Damaturu. Wakilinmu daga jihar Yobe, Ado Yaro Gashuwa, na ɗauke da ƙarashen wannan rahoton.
Gobarar da ta tashi da misalin ƙarfe 4 na dare ne ta kuma lalata shaguna sama da 30 a garin Damaturin jihar Yobe. Shugaban ƙungiyar 'yan kasuwa na Harmonize na jihar Yobe, Alhaji Muhammad Muktar Kime, ya buƙaci gwamnati a dukkanin matakai da ta tallafa waɗanda ibtila'in gobarar ya shafa.
Muna nema a gwamnati ya duba wannan gefen, kuma 'yan kasuwa sun yi asara ba iyaka. Akwai 'yan waya, akwai 'yan kwali-kwali, inda ka duba akwai 'yan dawa da masa wake da sauran abubuwa da yawa wanda suka yi asara. Wannan kuɗi a yanzu ba za mu iya cewa mun kiyashi kaza ba. Gaskiya he mun bi shago by shago tukunnan za mu san kiyashin asarar da suka yi. A yanzu dai gwamnati da wuri-wuri e zo ya duba wannan abin. Mutane yanzu yanda yanayin rayuwar yau, kowa ya san rayuwar yau.
Shugaban ƙungiyar masu sai da waya a jihar Yobe, Alhaji Malami, ya buƙaci dukkanin masu hannu da shuni da su ƙoƙarin tallafawa irin waɗannan wanda gobarar ta shafa.
To kayansu gaba ɗaya akwai wanda jiya jiya suka saya kaya suka dawo babu. To da haka muna roƙon mai girman gwamna ya taimaka, ya taimaka mutanen da wannan abun ya same su, a taimaka musu.
Ali Sharif da ke zama shugaban riko na ƙungiyar 'yan kasuwa ta ƙaramar hukumar Damaturu ya jajanta wa wanda ibtila'in ya shafa. A gefe guda, Dr. Suleiman Inuwa na daga cikin wanda ibtila'in gobarar ta shafa, ya kuma koka kamar haka.
Wannan abun da ya faru da sassafe nan ne na ji labari. Sakatare ne ya mun waya ya ce mun gashi abun da ya faru. Da na zo gurin na gani, gaskiya ya fi abun da nake tsammani ma barnan da ya yi. Wallahi farko aka ce mun bai fice shago uku ko huɗu ba. Da na zo din na gani wannan barnan da ya yi gaskiya.
Motan fire service ta zo don a kashe wuta. Ni dai shagunan da nawa guda huɗu ne wanda suka ƙone, amma ɗaya na yi nasarar fidda kayan, uku sun ƙone. Na yaya na kuma guda huɗu shi ma, shi kan nasa duka ba abin da aka fitar. Da sauran yan uwa kuma ga na ƙanin mu kuma Alhaji Bello Baballe, shagunansa guda huɗu, shi ma banda kayan ruwa na baranda babu abin da aka fitar, duk kayan da yake ciki da nassansa duka sun ƙone. Kusan shi ya fi kowa asara kuma a wannan wuri.
Ado Yaro Gashuwa, labaran al'umma daga Damaturu, jihar Yobe.
Ƙasashen Mali da Burkina Faso da Nijar sun fice daga ƙungiyar raya tattalin arzikin ƙasashen Afirka wato ECOWAS. Wakilinmu Bashar Ibrahim Anka na ɗauke da ƙarashen wannan labarin.
Shugabannin ƙasashen Burkina Faso, Nijar, Mali sun sanar da janyewarsu daga ƙungiyar Raya Ƙasashen Tattalin Arzikin Afirka ta Yamma. A ranar Lahadi ne shugabannin ƙasashen Sahel uku suka fitar da wata sanarwa, suna masu cewa hukunci ne mai girma na ficewa daga ƙungiyar Raya Tattalin Arzikin Afirka ta Yamma ba tare da ɓata lokaci ba.
A cikin sanarwar haɗin gwiwa da aka karanta gidajen talabijin na ƙasashen, sun ce sun yanke shawarar da cikakken 'yancin kai kan ficewar ƙasashen Burkina Faso, Nijar da kuma Mali da gaggawa daga Ƙungiyar Raya Tattalin Arzikin Yammacin Afirka, tare da zargin cewa ƙungiyar ta fice daga aƙidar da waɗanda suka kafa ta bayan shekaru 50 da kafuwarta suka yi. Wannan sanarwar dai ita ce sabon ci gaba bayan wani yunƙuri da ƙungiyar ƙasashen Yammacin ke yi na maido da ƙasashen bisa mulkin farar hula. Ƙasashen na fama da tashe-tashen hankula na masu jihadi tun bayan juyin mulkin ƙasar Nijar da aka yi a watan Yulin bara na hamɓarar da Shugaba Muhammadu Bazoum.
Kuna kallon labaran ne daga nan gidan talabishin na Al'umma TV, sai dai kafin mu tafi hutun takaitaccen lokaci, ga bitar wasu daga cikin muhimman kanun labaran. Gwamnatin jihar Zamfara ta shirya gudanar da taron bikin yaye jami'an kare haƙƙin jama'a da ta ƙirƙiro. Kwamishinan 'yan sanda na jihar Kaduna ya gargaɗi masu otal-otal da su riƙa bincikar abokan cinikansu a koda yaushe. Matar mai daraja gwamnan jihar Zamfara ta kai ziyarar ta'aziyya ga mahaifiyar wani matashin ɗan siyasa. Wata gobara ta ƙone sama da shaguna 30 a garin Damaturu. Idan muka dawo, za ku ji cewa gwamnatin jihar Bauchi ta ce za ta ci gaba da haɗa hannu da sarakuna domin inganta harkokin tsaro a faɗin jihar. Idan muka dawo, labaran za su ci gaba. Barka da dawowa. Gwamnatin jihar Bauchi ta ce za ta ci gaba da haɗa hannu da sarakuna domin inganta harkokin tsaro a faɗin jihar. Gwamnan jihar, Sanata Bala Abdulkadir, shi ne ya bayyana hakan a lokacin da yake maraba da manyan sarakunan jihar a gidan gwamnati da ke Bauchi. Wakilinmu Bello Ɗan Hajiya Misau na ɗauke da ƙarashen wannan rahoton.
Sarakunan yanka na jihar Bauchi guda shida da suka hada da Sarkin Bauchi Alhaji Dr. Rilwanu Suleimanu Adamu, Sarkin Katakon Alhaji Faruk Umar Faruk na biyu, har ma da Alhaji Ahmad Suleiman Yamanai Sarkin Misau, tare da Alhaji Nuhu Muhammad Wabi Yamanai Sarkin Jama'are, har ma da Alhaji Yunusa Muhammad Danyaya Mai Ningi, kana Alhaji Usman Bilyamin Usman Sarkin Das, sun ziyarci gwamnan jihar Bauchi domin taya shi murnar samun nasara a kotun kolin Najeriya. Da yake jawabi, shugaban majalisar sarakunan jihar Bauchi, Sarkin Bauchi Alhaji Dr. Rilwanu Suleimanu Adamu, ya ce sun zo ne domin taya murna tare da kuma miƙa godiyarsu bisa irin namijin ƙoƙarin da gwamnan ke yi na samar da ababen more rayuwa ga al'ummar jihar, tare da miƙa godiyarsu ta musamman bisa gyare-gyaren fadoji da gwamnan ke yi a halin yanzu.
Allah subhanahu wa ta'ala for this how do I put it now? Victory at the Supreme Court now. It is Allah that make it possible. It's been done and continue to be, inshallah.
Cikin nasa jawabin, gwamnan jihar Bauchi Sanata Bala Abdulkadir Muhammad Kauran Bauchi ya nuna jin daɗinsa bisa wannan ziyarar, kana ya ce a matsayinsu na iyayen ƙasa dole ne su ƙara ƙaimi wajen tabbatar da tsaron jihar tare da gudanar da addu'o'i domin ci gaban jihar, inda kuma ya ce ya kamata su ci gaba da taimakawa jami'an tsaro domin kawar da ɓata gari a jihar.
And because I'm one of you, and I know where the shoe pinched, we decided to make sure we start from the bottom, from the village heads to the district heads, and now we are addressing the palaces of our royal fathers.
Daga jihar Bauchi da ke arewa maso gabas a Najeriya, Bello Ɗan Hajiya Misau, labaran al'umma.
A ci gaba da nuna goyon bayan da ƙungiyoyi suke yi ga gwamnan Kano Injiniya Abba Kabir Yusuf, ƙungiyar Zumunta Kwankwasiyya ta gudanar da taron taya murna ga junansu tare da raba tallafin karatu ga wasu ɗalibai 'yan firamare 'yan asalin jihar. Daga jihar Kano, Walid Yusuf Hari na ɗauke da ƙarashen wannan labarin.
Tun bayan samun nasarar gwamnan jihar Kano Injiniya Abba Kabir Yusuf a kotun ƙoli a ranar 13 ga watan da muke ciki ne, ƙungiyoyi da dama masu goyon bayan gwamnan suke gudanar da taruka domin taya junansu murna bisa wannan nasara da gwamnan ya samu. Ita ma ƙungiyar Zumunta Kwankwasiyya Ayagi yankin Wuju-Wuju ta bi sahun takwarorinta wajen gudanar da nata taron. Taron da ya gudana a yammacin ranar Lahadi ya sami halartar manya-manyan jigajigan jam'iyyar ta NNPP tun daga kan shugabancin gundumomi, ƙananan hukumomi har zuwa matakin jiha.
Suna cikin su ne kwamitin a.
Manyan muhimman mutane mai girma.
Mahalarta wannan taro na kusa da nesa, Allah ya kawo su lafiya. Rabbana la tuzigh qulubana ba'da idh hadaytana wa hab lana min ladunka rahmatan innaka antal wahhab. Subhan.
Taron da ya gudana a filin Wuju-Wuju ya samu halartar ɗimbin magoya bayan Injiniya Abba Kabir Yusuf da jagoransu Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso. A wajen taron, bayan gudanar da addu'a, an gudanar da jawabai da dama daga bakin jagororin wannan tafiya.
Amana! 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 Najeriya!
Wanda ƙungiyar Kwankwasiya Ayagi Mobilization Group suka shirya. Saboda lokaci, na san duk yawancin bakin da suke wajen nan an musu barka da zuwa, ba sai mun maimaita ba.
Wannan taro mun shirya shi ne domin mu taya junanmu murna da farin ciki bisa abin da Allah ya yi mana na rabauta jihar Kano da gwamna Injiniya Abba Kabir Yusuf da kuma ƙwato jihar Kano daga hannun masu son kassara ta.
A zantawar da muka yi da shugaban wannan ƙungiya, Alhaji Kabiru Mai Kuɗi Musa, ya bayyana mana maƙasudin gudanar da wannan taro.
Sunana Kabiru Musa, Ciyaman Kwankwasiya da Enlightenment Ayagi ɓangaren Wuju. To, muna wa duk wanda ya samu halartar wannan taro murna da godiya da Allah ya mai da kowa gida lafiya. Yadda muka fara wannan taro lafiya, Allah kuma ya sa mu yi lafiya, Allah ya mai da kowa lafiya. Waɗanda muka samu mukamai a wannan unguwa tamu mai albarka, muna wa kowa fatan alheri. Allah ya taya mu riƙon wannan gwamnati, Allah ya riƙo da hannunmu, kada Allah ya ban mu da iyawanmu, Allah ya shiga cikin lamarin saboda isar Annabi sallallahu alaihi wasallama. Wassalamu alaikum wa rahmatullah.
Taron ba iya na gudanar da murna ga junansu kaɗai ba ne ba, domin sun bayar da tallafin karatu ga yara 'yan makaranta da yara marayun da suka rasa iyayensu, kamar yadda sakataren wannan ƙungiya ya shaida mana.
Sunana Aminu Gida, sakataren NNPP na mazaɓar Bacirawa Wanda na Local Government. Wannan taro mun shirya shi ne na farin ciki da taya junan mu murna bisa samun nasara da muka yi na gwamnanmu Abba Kabir Yusuf, wanda ya nasara a kotun koli. Muka ga ya dace mu shirya wannan taron don mu taya juna farin ciki mu Allah godiya. Sannan a wannan mazaɓa tamu muna da mutanen da suka samu mukamai a wannan gwamnatin da muke da ita yanzu. Kuma akwai ƙungiya ta musamman da aka kafa ta Ayagi Mobilization Group, wanda ita wannan za ta shiga sako da loko a wannan gwamnatin domin ta mazaɓa da chapter Ayagi hakkin a ko'ina yake. Insha Allah wannan gwamnatin da muka kafa, sai ka zaɓe da yardar Allah za ta gano roman demokuraɗiyya. Salamu alaikum, wannan shi ne takaitaccen abin da
Daga cikin mahalarta taron har da shahararren mawaƙin nan na Kwankwasiyya, Tijjani Gandu, wanda ya gudanar da waƙoƙinsa a wannan taro. Daga jihar Kano, Walid Yusuf Hari, labaran al'umma.
Wasu matasa a jihar Yobe sun gudanar da wani taron faɗakar da 'yan uwansu matasa muhimmancin dogaro da kai da neman ilimi na zamani da na addini don kaucewa zaman banza. Kwamared Dauda Muhammad Gombe da ke Damaturu ya ja hankulan matasan da su zamo masu haɗa kai wajen neman na kansu da halaye na gari. Kwamared Dauda Muhammad ya bayyana haka ne a wajen taron da ya gudana a Damaturu. Wakilinmu daga jihar Yobe, Ado Yaro Gashuwa, na ɗauke da ƙarashen wannan rahoton.
Lura da cewa matasa su ne ƙashin bayan kowace irin al'umma, matasan unguwar Zanna Zakariya da ke birnin Damaturu sun shirya wani gangamin taro domin faɗakar da matasa wajen dogaro da kai da kuma riko da sana'a. Kwamar Dauda Muhammad Gombe na Naif na daga cikin mahalarta taron, ya ce babu shakka matasa su zama masu riko da sana'a domin dogaro da kansu, su yi mutunci a cikin al'umma.
Cewa babu wani ci gaba da za a samu, babu wani development da za a samu face sai mun haɗa kanmu, sai mun yadda mun saurari juna, mun yadda wasu a cikinmu shugabanni ne, mun yadda wasu a cikinmu mabiya ne, mun yadda wasu a cikinmu su ne engine room da za su tabbatar da abin. Haka kawai zai haɗu ne idan akwai, zai faru ne idan akwai haɗin kai.
A gefe guda, Adam Muhammad Abubakar, makaddashin farfesa a jami'ar jihar Yobe, ya ce matasa su zamo masu ƙoƙarin neman na kansu, su kuma yi amfani da irin ilimin da suke da shi wurin wanzar da bunƙasa harkokin kasuwanci domin riko da sana'o'i daban-daban.
Idan kiɗa ya canja, rawa ma canzawa take. To yanzu yanayin rayuwar da ake ciki, abin da yanayin ya nuna shine matasa su koyi yadda za su dogara da kansu, su samu hanyar da za su magance matsalolinsu da karan kansu. Batun a zauna matashi ya yi karatun zamani, ya yi karatun boko, ya ɗauka cewa wannan kwalin da yake da shi wannan ne zai nema masa hanyar samun wani abu, gaskiya an wuce wannan lokacin.
Alhaji Bukar Kime, tsohon babban sakatare a jihar Yobe, kana tsohon shugaban hukumar alhazai ta jihar Yobe, ya yi ƙarin haske.
Matasanmu na yanzu ba sa son neman ilimi, ba sa son yin sana'a, kuma suna son su ji daɗi. Zai yi kuwa? Duk waɗannan mutanen da kana ji a Najeriya masu kuɗi suna jin daɗi, moto kala-kala suna shiga, riga kala-kala, wallahi sun samu, sun saida, sun tashi sun yi wani abu. Ba irin namu na yanzu ba.
A gefe guda, ɗaya daga cikin matasan da suka shirya wannan taro, Mustapha Muhammad, ya ce taron sun shirya ne don faɗakar da matasa da kuma tsayawa da dogaro da ƙafafunsu, neman ilimi da kuma aiki da shi, domin matasa su zama masu tallafa al'umma da karan kansu.
Ina kira ga dukkanin matasa da suke kallon mu da sauraron mu na kowane lokaci su zama sun yi wa kansu shiri sa tare da samar wa kansu ci gaba. Wayannan ɓangarorin tarurrukan shine ci gaba. A wayar maka da kai kuma a gaya maka abin da ya dace da rayuwarka shine ci gaba, insha Allah.
Daga Damaturin jihar Yobe, Ado Yaro Gashuwa, Al'umma TV.
Idan muka leƙa jihar Taraba kuwa, 'yan takara a jam'iyyu daban-daban sun fito domin tsayawa takara a zaɓen maye gurbin da za a gudanar na Majalisar Wakilai ta Tarayya daga Jalingo. Wakilinmu daga jihar Taraba, Adamu Usman, na ɗauke da ƙarashen wannan labarin.
'Yan takara a jam'iyyu daban-daban sai bulbulowa suke na zaɓen maye gurbi na mazaɓar Yorozin da kuma Jalingo a Majalisar Wakilai ta Tarayya. Abin haka yake ga ita ma jam'iyyar ADC, inda ɗan takaranta mai suna Honorable Abdulrazak Gidado Abubakar, inda wasu matasa suka yi gangami domin nuna goyon bayansu ga fitowa wannan takara tashi. Da fari na tambaye shi ko menene dalilinsa na fitowa wannan takarar.
Alhamdulillah, dalilin fitowa na wannan takarar don in taimaka ma jama'a ta wakiltansu don su samu yadda za su inganta rayuwarsu. Abubuwan da ya kamata duka wakili zai yi, in Allah yadda sun tura ne, sun san suna da wakili.
Haka ne. To ganin cewa su majalisar wakilai da na dattijai da kuma majalisar jiha yawanci aiwatar da dokoki suke yi. To kuma duk da haka akwai fannoni da za su taimaka. Menene matsalolin waɗannan mazaɓu guda uku, Yaro da kuma Zin da Jalingo?
Ai duka matsalolin duka iri ɗaya ne. Na ɗaya, abin da ya fi damun yanzu shine rashin tsaro. Akwai rashin tsaro wanda ya tada hankalin mutanen mu a nan. Har wayansu an kore su daga ƙauyukansu, sun bar gidajensu, sun koma wani gurin sun zauna a masu gudun hijira. Sannan wanda suke cikin gari ba sa iya bacci da idanunsu duka biyu a rufe. So sannan kuma akwai na ƙarancin ruwan sha Da ƙarancin ayyuka ga gurin matasanmu. Wayannan yana cikin matsalolin da za mu ga yadda za a shirya doka da kuma mu yi haɗa kai da waɗansu ma'aikata mu ga yadda yaranmu za su samu aiki, inda kuma jami'an tsaro za su zo su yi aikinsu yadda ya kamata don mu samu tsaro, mu samu gudanar da bukatunmu na yau da gobe a cikin natsuwa. Don yanzu ko noma waɗansu ba sa iya yi, waɗansu ma ba su iya zuwa sun cire amfanin gonansu ba. So tsaro ɗin nan yana cikin babban babban damuwa a wannan jiha.
Su ma matasan da suka yi gangamin sun bayyana ra'ayoyinsu kamar haka.
Ra'ayina shine mu matasa na Bashin gabaki ɗaya, gaskiya an bar mu a baya. Mu muna kira ga matasa da cewa su fito domin su zaɓi shi Honorable, wanda idan Allah ya yarda ya kamata ya je gaba domin ya lura da matasa na Bashin gabakin ɗaya.
Da zan kara shi ne, gaskiya mu matasa muna son mu fita mu zaɓe shi. Sannan idan mun zaɓe shi, in Allah ya yarda, babu da muna nema sai da muna neman taimako daga wurin Allah. Zaɓe kan Allah ne ke yi. Allah ya zaɓa mana na gari wanda zai mana aiki.
To, wani kira kake wa sauran jama'a gaba ɗaya na wannan yanki?
Kiran da ina son yi ma jama'a, su fito duka da kwarkwatan su gabakin da ranar zaɓe, mu haɗu mu ɗauka wannan jin kai.
Shawarar da nake ba mu jama'a domin mu fito mu zaɓe Honorable Abdulrazak Gidado matsayin ɗan takarar wakilitan Yoro Zin da Jalingo, domin mu fito mu zaɓe shi domin ya share mana hawaye. Don kullum muna fitowa ana yaudarar mu, mu zaɓi mutane, mun zaɓe ba a mana magana, ba a mana taimako. Muna neman kuri'an matasanmu domin mun zaɓe Honorable Abdulrazak a matsayin ɗan takararmu, zai share mana hawaye.
Ƙarshen rahoton kenan, Adamu Usman, Al'umma TV, daga Jalingo, jihar Taraba, tarayyar Najeriya.
Yanzu kuma sai sashen wasanni tare da Bashar Ibrahim Anka.
A fagen wasanni kuma, kociyan ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona ya ce zai bar kulob ɗin a ranar 30 ga watan Yuni. Xavi Hernandez ya sanar da cewa zai bar ƙungiyar ta Catalonia idan kakar La Liga ta ƙare a watan Yuni. Hakan na zuwa bayan da ƙungiyar ta sha kashi a hannun ƙungiyar Villarreal da ci 5-3 a ranar Asabar da ta gabata. Tsohon ɗan wasan na Spaniya ya tabbatar da shawararsa na barin ƙungiyar a matsayin koci. A cewar gwarzon kulob ɗin, ya ce ya yanke shawarar 'yan kwanaki kaɗan da suka wuce. Ƙarshen rahoton kenan, Bashar Ibrahim Anka, labaran Al'umma TV.
Duka-duka labaran namu na wannan rana kenan, sai dai kafin in yi sallama da ku ga bitar muhimman kanun labaran da kuka rigaya kuka ji tun daga farko. Tun a farko kun ji cewa gwamnatin jihar Zamfara ta shirya gudanar da taron bikin yaye jami'an kare haƙƙin jama'a da ta ƙirƙiro. Haka ma kun ji cewa kwamishinan 'yan sanda na jihar Kaduna ya gargaɗi masu otal-otal da su riƙa bincikar abokan cinikansu a koda yaushe. Matar mai daraja gwamnan jihar Zamfara ta kai ziyarar ta'aziyya ga mahaifiyar wani matashin ɗan siyasa. Haka kuma kun ji cewa wata gobara ta ƙone sama da shaguna 30 a garin Damaturu. Gwamnatin jihar Bauchi ta ce za ta ci gaba da haɗa hannu da sarakuna domin inganta harkokin tsaro a faɗin jihar. Haka ma kun ji cewa ƙasashen Mali da Nijar da Burkina Faso sun fice daga ƙungiyar ECOWAS. Duka-duka labaran kenan, a madadin jami'in da ya sada ni da ku Ibrahim Abdulmalik da kuma jami'in da ya tace labaran tsaba cikin faifai.